Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da sake kasancewa tare a labarin yammacin wannan rana ta Lahadi. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya ta musanta zargin 'yan adawa na ɓoye kusan naira tiriliyan 9 don yaƙin neman zaɓe a baɗi. Ƙungiyar JNIM ta ɗauki alhakin kai sabbin hare-hare a Mali. Sannan an shiga rana ta biyu da fara jana'izar jagoran addinin Iran Sayyid Al-Khamenei da Amurka ta kashe. Tuma da yanzu ga labarin bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta musanta ɓoye wata naira tiriliyan 8 daga cikin kasafin kuɗin bara don amfani da ita a zaɓe mai zuwa. Wannan na matsayin martani kan zargin da Atiku Abubakar, jagoran adawar ƙasar, ya yi na cewa akwai wasu kuɗi da yawan ya kai naira tiriliyan 8 da wata biliyan 8 da wato da ba a sanya su cikin kasafin kuɗi ba, kuma babu cikakken bayani kan abin da aka yi da su. A don haka ne ya yi zargin cewa an zuba su cikin wata taskar adana kuɗaɗen yaƙin neman zaɓen baɗi. Ko da yake Atiku Abubakar ya yi wannan zargi ne bisa dogaro ga rahoton asusun bayar da lamuni na IMF wanda ya fara wannan zargi, amma gwamnatin Najeriya ta ce daga IMF ɗin har Atiku ba su da cikakkiyar hujja kan wannan zargi. A cikin zargin da IMF ta yi ta bakin wakilinta a Najeriya Christian Ebeke, ta ce akalla kaso 2 na yawan tattalin arzikin ƙasar ya yi batan dabo, kuma har yanzu gwamnati ba ta yi bayanin yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe ba. 'Yan ta'adda sun bankawa sakandaren Dekara da ke karamar hukumar Borgu a jihar Neja wuta bayan gargaɗi da suka baiwa jama'ar garin watanni 2 da suka gabata. Shugaban makarantar Zubairu Salihu ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da manema labarai, yana mai cewa a ranar 11 ga watan Mayu, bayan da 'yan ta'adda suka farwa garin tare da garkuwa da dagaci, sun yi gargaɗin a rufe kafatanin makarantu ko kuma su ɗauki mummunan mataki. Taron manema labaran wanda ƙungiyar cigaban matasan masarautar Borgu ta shirya ya mayar da hankali kan kiran mahukunta su kai wa yankin ɗaukin gaggawa a sakamakon ƙaruwar matsalolin 'yan ta'adda. Ko da yake jawabi, shugaban ƙungiyar cigaban matasan na Borgu Abdullahi Yahaya Sadauki ya kwatanta matsalar da yankin ke ciki a matsayin abin da ke buƙatar kulawar gaggawa. Yana mai cewa zuwa yanzu 'yan ta'addar sun tashi ƙauyuka sama da bakwai a masarautar ta Borgu. Mayakan JNIM da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida sun yi ikirarin kai hare-hare kan wasu sassan Mali, ciki har da sansanonin soja bakwai da kuma gidan yarin birnin Bamako. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta JNIM ta fitar, ta ce ta kuma ƙwace iko da sansanin sojoji guda uku. Sojoji da sauran jami'an tsaro a ƙasar sun tabbatar da hare-haren na ranar Asabar, wanda suka ce haɗin gwiwa ne tsakanin mayaƙan Abzinawa da kuma na JNIM. Ko da yake ƙungiyoyin biyu sun yi wani mummunan rikici a tsakaninsu 'yan makonnin baya da suka gabata sakamakon bambancin ra'ayi game da makomar ƙasar, amma sun ajiye rashin fahimtarsu a gefe guda inda suka kai wannan harin haɗin gwiwa. Sabon harin na zuwa mako guda kacal bayan wanda suka kai sassan ƙasar da ya ajalin ministan tsaro kacokan. Duk da yake rundunar sojin ƙasar ta ce dakaru sun mayar da martani yayin harin, amma dai bata yi cikakken bayani game da ikirarin 'yan ta'addar na ƙwace iko da wasu sansanonin soji ba.
RFI.
To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Mahukunta a Najeriya sun ce 'yan ƙasar biyu sun rasa rayukansu a rikicin kyamar baƙi da ke ci gaba da faruwa a Afirka ta Kudu. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta ce an kashe mutane wato an kashe mutanen ne a ranar 28 ga watan da ya gabata, tun kafin cikar wa'adin da aka bayar na ranar 30 ga wata. Sanarwar ta kuma kara da cewa jami'an 'yan sanda ne suka kashe ɗaya daga wato suka kashe ɗaya a yankin Pretoria, yayin da fusatattun 'yan ƙasar suka kashe ɗayan a yankin Mpumalanga. Duk da wannan zargi, amma har kawo yanzu babu martani ko kuma wani bayani a hukumance daga gwamnatin Afirka ta Kudu ko kuma 'yan sandan ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa 'yan ƙasar da ke gwagwarmayar ganin an bar musu ƙasa sun fi farwa 'yan Najeriya, Ghana da kuma Zimbabwe. Yayin da ake ci gaba da wato da jana'izar jagoran Wato tsohon jagoran addinin Iran Ayatollah Al-Khamenei da harin haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Iran ya kashe. Bayanai sun nuna cewa har yanzu ba a hango sabon shugaban addinin ƙasar Mojtaba Al-Khamenei ba. Zuwa yanzu dai an hangi sauran 'yan uwansa kuma 'ya'yan cikin marigayen a wajen jana'izar, amma har kawo yanzu babu labarinsa. Ko da yake dama mahukuntan ƙasar sun ce babu tabbas ya halarci jana'izar sakamakon dalilai na tsaro. Kafar talabijin ta ƙasar ta hasko fuskokin 'yan uwan jagoran addinin, wato Mustapha, Maisam da kuma Mas'ud, suna yi wa gawar mahaifinsu addu'a a gaban babban masallaci da aka ware don tara miliyoyin mutanen da ke fatan bankwana da jagoran da ya kwashe sama da shekaru 30 yana riƙe da ikon ƙasar. Tun bayan da aka sanar da naɗin Mujtaba a matsayin sabon jagoran addini a ƙasar a hukumance, ba a sake ganin sa a bainar jama'a ba, ko da yake Amurka ta yi iƙirarin raunata shi a wani hari da ta kai, amma an yi tsammanin ganin sa a wajen jana'izar mahaifinsa. Ana tsammanin wannan jana'iza za ta tara mutane sama da miliyan 20 a birnin na Tehran.